Kar ka sake kirana da tsohon sarki. Martanin Sarki Sunusi ga shugaban ma'aikatan jihar Kaduna. 'Yar gidan Shu'aibu Lulusko ta sauke Kur'ani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar AA Boka. Idan yau kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Sarki Sunusi Lamido Sunusi, wanda aka fi sani da sarkin jihar Kano, wato Sarki Murabus, ya ja kunnen wani shugaban ma'aikata na jihar Kaduna, inda ya kira shi ga tsohon sarki. Ya ja masa kunne akan cewa a nan gaba kar ya sake kiransa da tsohon sarki. Wannan ce ta jawo cece-kuce a dandalin sada zumunta akan cewar Sunusi Lamido Sunusi, wanda aka fi sani da Sarki Murabus, ma'ana sarkin jihar Kano, ya ja kunnen wannan shugaban ma'aikata ne a lokacin da ake gabatar da wani taro a jihar Kaduna. Jim kaɗan bayan yin wannan dambarwa ta sa'insa tsakaninsa da shugaban ma'aikata ne, Gwamna Nasiru El Rufa'i na jihar Kaduna ya tsige shugaban ma'aikatan na jihar Kaduna, inda ya maye gurbinsa da wani nan take. Shugaban ma'aikatan na jihar Kaduna dai ya yi kuskure ne a lokacin da yake wani presenting a wani hall, inda ya kira Sarkin Zazzau da sarki, sannan kuma daga baya sai ya ce former Emir of Kano. Wannan ce ta jawo masa matsala, inda Sarki Sunusin da ya tashi nan take ya mayar masa da martani akan cewa ni ba tsohon sarki ba ne, kuma kar ka sake kirana da former emir. Wannan ce ta sa Nasiru El Rufa'i ya ji haushi ya fusata, inda nan take ya tsige shi ya maye gurbinsa da wani. A nan kuma 'yar gidan jarumi Lulusko ce, wanda aka fi sani da Acimuku a shirin Daɗin Kowa da shirin A Duniya, ta sauke Kur'ani. Jarumin da ya wallafa hoton 'yar tasa da na mahaifiyarta a dandalinsa na Instagram. Jarumi Shu'aibu Lulusko ya wallafa hoton ne inda yake wa mutane bangajiya akan cewa 'yarsa ta sauke Kur'ani a makarantar Nurul Huda Islamiyya da ke Rijiyar Zaki. Kar ku manta, idan kuka zo ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa.